Ita mace tana da haƙƙi a kan mijinta. Haƙƙin da take da shi a kansa na farko, ya biya ta sadaƙinta. Idan ya aure ta bashi kuma ya dinga kawo waɗansu hanyoyi da ba zai biya ta ba, ya nemi ya cinye ya ƙi biya, Annabi alaihi salam ce in kiyama ta tashi a tutar mazinata Allah zai tashe shi. To raka sai ya biya ta sadakinta. Haƙƙinta na biyu akan shine ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya ba ta gurin zama. Da ci da sha da tufatarwa yana wuyansa. Ko da shi a wajen talauci an ne da gora ne, ita kuma a wajen dukiya ta fi ɗan ƙaruna. To Allah bai ɗora mata ta ci da kanta ba, shi aka ce ciyar. In ya ce ba zai ciyar da ita ba kuma akwai igiyar aure, gobe kiyama sai Allah ya tatse shi, ya ƙwace sallolinsu da duk abin da yake da shi sai ya biya ta. Ci da iyali ba shawara ba ce, ci da iyali ba ganin dama ba ne, ci da iyali ba al'ada ba ce, ci da iyali shari'a ce, farilla ce, mahaliccinmu ya farlanta. In ba zai ba sai da ya fasa. Sai dai in ita tana da wadata ta ce ta ɗauke masa, za ta dinga ci da kanta sadaka, kuma shi ta bawa sadakar, to ita Allah zai rubuta mata ladan sadaka da ladan sada zumunci, shi kuma shi Allah zai rubuta masa ladan ci da iyali in ta yi masa wannan. Amma ba ta yi ba, sallarsa za a biya. Sannan a cikin haƙƙinta wa'annan su ne manya guda biyu.